Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa cikin wannan shiri na Daulolin Afirka, shirin da Bakanwa Rediyo da Talabijin take gabatar muku daga lokaci zuwa lokaci. Mukan kuma gayyaci masana a irin wannan fanni domin su warware mana zare da abawa akan irin abubuwan da ya shige mana duhu. Kamar yadda muka saba, a yau ma mun karɓi baƙuncin Dr. Nasiru Wada Khalil, wanda zai mana ƙarin bayani dangane da rayuwar sarki da bari in kira shi nishaɗi. Sarki yana yin nishaɗi? Tambayar shi ne, mun riga mun sani, za mu ga sarki ya fito da kayayyaki na isa, da alamu na jarumta, da zagage, da fadawa, da bayi, da wato al'amura wanda za su ba da kwarjini, ko babu wasa. Kai daga ganin fada ba gurin wasa ba ce. To idan duk an sallami kowa, sarki a cikin gidansa yana da lokacin da zai saki ransa ya yi nishaɗi, ko ko a haka yake? Malam Nasiru, ka ji wato ainihin matashiyar maganar mu.
Eh, lallai kuwa.
To barka da zuwa wannan fili.
Barka ka dai, mai girma mai unguwa.
Tambayar dama ka riga ka ji ta.
Ai
Yaya yau sarki yana yin nishaɗi?
Yana yi, ai mutum ne.
To.
Kuma yana yi a kusan ko'ina ta kama ya yi. Yana yi. Yana yi a gidansa, yana yi a fada, yana yi a doki. Duk yana yi.
A kan doki
A doki duk yana yi. Ko a ina ya so yi zai yi. Na farko, ai mutum ne dama. Saboda haka akwai abu na mutuntaka da ba zai bar shi ba. Ai duk kiran lafiyan da ake, ai dama abin da ake nufi wasu abubuwan yanzu, ko a ce yanzu ba lokacin yin su ba ne ko wani abu, shine misali za a gaya maka ba su a sannu, a hankali da ƙasar, yi kaza, yi kaza da sauransu. Ai wannan ce ta kawo ma kiran lafiyar da ake cewa hattara salamun, kiwo sannu. Ai hattara salamun zaka ji suna ce masa ba bugu ba manko uban Gabasawa. Ai a doki wasa yake da dokin ai. Kaga nishaɗi ne.
To, ko da an fito fitowa ta sarauta a kan doki, wannan ɗan abin da yake faruwa wasan yake.
Ai wasa ne wannan, nishaɗi ne. Ai shi dama doki abin da ake kiransa fucu, abin rawar dattijo.
To.
Ai dattijo ba zai fito bainal mala'i ya rawa ba.
Da ƙafafunsa.
Eh.
Amma
Amma in yana kan doki zaka ga yana abin nan. To ai shine zaka ji suna ce masa hattara salama, kiwo sannan alher. Kama zaka ji suna ce masa kiwo sannan alher, rauni bisa rama mai nasara. Misali da damuna ce, zaka ji suna cewa ba bugu ba manko uban Gabasawa. Ma'ana kai ya taɓa dokin, taɓin da zai yi wasa kada dokin ya je ya zame, akwai rauni a ƙasar, rauni bisa rama mai nasara. Wannan na baka misali ne da cewar wasan da yake da dokin shi ya kawo wannan kiran lafiyar na rauni bisa rama mai nasara, ba bugu ba bugu ba manko, ba sake ba manko. Ai wannan sakewar ai nishaɗi ce.
Nishaɗi ne, nishaɗi ne. To.
So da haka bara na ɗauko ma abin daga farko. Na farko, yana yi a cikin gidansa. Sarkin Kano Alhaji, Allah ya ji kansa, yadda aka ba mu labari. Idan yana cikin akan daɓe, in yana cikin yara da iyali, ba za ka yi saurin gane ga sarkin can ba.
To. A cikin gida.
A cikin gida.
Haka ne.
Da daddare ana zancen irin su tatsuniya, duk abin da ka sani yana zama a yi da shi, ba wani abu ba ne.
Don ya samu nishaɗantu.
Su ma ya nishaɗantar da su.
Haka ne, haka ne. Yadda wani na ji na cewa duniya sai da nishaɗi.
Sai da nishaɗi. To kaga wannan Yawwa, to kaga wannan nishaɗi ne da ike yin sa a cikin gida.
Illa dai kowa da iya matsayin nasa nishaɗi.
A yi gaɗa a gabansa, a yi komai a gabansa. Duk abin da za a yi, kamun gafiya yara su fita su je siyo duk in yana zaune dai yana zaune ana ta wasa ana ta dariya.
Ƙila kuma zaman yana kallon zai wa al'amarin linzami na yadda yaro ba zai shiga wani abu na ma'asiya ko wani saɓo ba.
Amma dai da nishaɗin.
Amma nishaɗin da yana ciki.
Kuma ba sarkin a gurin.
Haka ne. Eh, shi ɗan kallo ne.
In ya riga ya aje sarkin ai.
To.
Shi yasa ba za ka yi saurin gane shi ba. Yana komawa sarkin.
Kayan an ce ka zo kai wasa.
Ba za ka ba zai ya zama dodo kuma.
Haka ne. Haka.
Idan ya koma ya saka ya sa riga, ya sa alkyabba, ya sa rawani, ya ɗauko sanda, ya riƙe ya fito. Idan yaro ya taho sai ya buge shi. Ya danganta da yanayin, ko a kawar da yaron ko a buge yaron. Ba wai bugu na wanda zai cutu a'a, A kaɗar da shi.
Na cutarwa ba. Amma dai Sarki ne fa.
Sarki ne. Ba wannan wanda suka yi wasa jiya da daddare ba ne.
Haka ne.
Kaga a cikin gidansa ya yi wasa.
Haka ne.
To yana yi a fada.
To kafin mu je ga fada, a kan dokin, a cikin gidan, ya ake wajen a ce an yi ba ɓacin rana ko wani abu mai kama da haka? Shi dokin an horar da shi ne a kai?
To To bara mu yi na dokin.
ko ya saba da sarki? To shi kenan.
Shi doki wato dabba ce da take da daɗin sarrafawa saboda tana da zauta. Akwai dawaki wanda suke dama su ba za su taɓa zama lafiya ba, masu wasa ne.
Haka ne.
A yi ta taɓa su suna wasa, suna firji, suna wasan su. To irin wannan dawakin, kowane sarki halittarsa ce take bin irin dokin da zai hau. Akwai mutumin da yake son doki mai tatarniya. Akwai mutumin da baya son doki mai tatarniya. Bara ne ma misali da wasu kakanni na guda biyu. Shamakin Kano Inuwa ɗan Sarkin Zaki bai taɓa hawa a iya sani na da dai wayo 1979 zuwa 92 da ya hawan ƙarshe, ko 93 zuwan Robert Mugabe.
To.
Shine hawansa na ƙarshe. Ban taɓa ganin yayi wasa da doki ba.
Baya yi.
Baya yi. Shi ba mai wasa ba ne. Duk wanda ya ce ma ya taɓa jin kadar dariyarsa, to ba shi ba ne. Wannan ya samu a ko ya ake cewa irin zato ne ko shi ne, amma ba shi ba ne. Tauhimi mutum ya samu, sai dai ya yi murmushi. So da haka shi a ba mai wasa ba ne, ba zai taɓa yin wasa da doki, baya yi. Kawai sap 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 aje inda Eh.
Haka za a je. Haka ne.
Amma Salama Dako amininsa ne. Shi kuma Salama Dako in dai zai zaɓi doki ba zai taɓa zaɓen mai lafiya ba.
Sai fitinanne?
Sai dai ya zaɓi fitinanne wanda ko hannun rigarka ne haka ya sauko, in kai haka za ka mayar da shi ya fita kenan dokin. Saboda zauta. Bare ka buɗe ƙafa, ba wani abu da za ka yi shi bai ɗauke shi a wani abu ba. To Salama irin wannan yake so. Akwai kuma wanda suke tsaka-tsaki. Yanzu in ka lura misali a hakimai, kafin ma mu zo tsaka-tsakin, a hakimai za ka ga ɗan Kade, Allah ya ji kansa, kullum dokin da yake hawa mai son wasa da doki ne. Galadiman Kano Alhaji Tijjani Hashim, Allah ya ji kansa, shi ma mai wasa da doki ne. Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero yana wasa da doki kuma yana tafiya haka. Shi yana akwai sarauta a jikinsa, amma yana wasa da doki. Idan ka ɗauki Muhammadu Sanusi na biyu a yanzu, za ka ga shi kuma baya son hawa doki ma mai lafiya.
Ya fi son gagarare.
Ya fi son dokin da zai yi wasa da shi. To halitta ce. Zuwan Gaddafi da suka zo Libya da na Nijar Ba'ara Mai Nasara da suka zo tare da Janar Sani Abacha.
Shugaban ƙasar Libya.
Aka yi musu dama. Wannan ranar Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa, ai kili ya hau.
Dokin.
Eh, ba al'adarsa ba ce hawa kili da yamma, hawa kili ba hawan abin nan ba. Amma saboda yana son zai wasa da dokin, kili aka ɗaura mar.
Kuma da ya zo gurin, duk giwar sai ta koma, sai aka koma baya. Da ya tattara dokin ya dinga wasa da shi, ya yi wasa da dokin na ya kai na minti 1.5. Ihu kawai ake, mutane tsiga jikin suna tashi, saboda wasu ba saba ganin sa yana wannan ba, yana wannan
haka ba.
Kai da ka gani ka san, in ka kalle shi ka san shi ne yake wasa da dokin, ba dokin ne yake wasa da shi ba.
Musamman ga wanda ya san yadda tsarin yake na hawa doki.
Ka gani daga hannunsa, in ka kalla yadda zaka yana saki yana ja, yana saki yana ja, yana matsasa da dunduniya, ka san cewar wasa yake da dokin.
Haka ne.
Ko kwanan nan an na ga wani hoto a Sarki Sunusi zai fito a wani akawalinsa, ya riƙe bajau ɗin sai wasa yake da shi a wuyan dokin. Har wani ya ce min sarki yana haka, na ce a menene a ciki? Na ce ai bajau ai dama abin wasa, in ka kalla a fatar doki mai bajau zai mata, fata ce fa aka yayyanka ta haka.
Haka ne.
Ana watsa masa shi, ko ina ka taba a jikinsa susa zai ji, ba duka zai ji ba.
Ba duka zai ji ba.
So da haka ana amfani da ita ne don umarni, a ba doki umarni kuma a yi wasa.
Sarrafa doki yadda ake so.
Ba sarrafawa ba ce.
To, ko yi nan yi can.
Ma'ana inda da nauyi, inda bulala ce, sai ka ce an buga masa zai ji. Amma in ka buga wa doki bajau akan dubinsa, ai ka san dubu ko?
Haka.
Wannan gashin da yake wuyansa.
Wanda yake wuyansa.
Shine zaka ji an ce wane ya ci dubu, ya kama wannan gashin kenan. Idan ka hau doki barde, ai haka ake yi.
Haka ne.
Sai a kama wannan gashin don kada abin nan. To wani zubin akan dubin ake duka ko a daka a nan. To shi haka ya dinga yi masa, yana nan yana nan.
Haka ne.
Kwanan nan wani ya ce min shi bai taba ganin haka. Wani ce a kai ne baka taba gani ba. Na ce amma wannan ai abu inda baya ya daka, to shine zaka ce wani abu da akwai rashin iya doki da waye da waye, amma wannan nishaɗi ne. Sarki yana da damar da zai nishaɗi, Baka san da irin farin cikin da ya fito ba.
Zai nishaɗi.
To a doki fa kenan. To maganar da kai cewar ba wani abu da ake na kiyayewa, ai sufi ginansa ai sun dafe shi dama da hagu, sannan zaginsa
yana gaba.
Yana gaba. Waɗannan mutanen suna kula da dokin, suna sarrafa dokin. Hawan da Sarkin Kano Aminu ya yi na ƙarshe, da ya shigo filin ƙwaro, dokin sai yake haɗa ƙafa, zagin sai ya ga yana haɗa ƙafa, ma'ana tashi zai yi, cirawa zai, gudu zai yi. Sai ya riƙe shi. Da ya riƙe shi, ya ce masa ya saki dokin kamar yadda shi zagin yake gaya. Ya ce masa a'a, ran sarki da in na sake shi fita zai yi, ai gashi nan yana haɗa kafafunsa. To saboda haka waɗannan mutanen suna gani, sauran kuma suna gaya ma da kiran lafiya cewar a kama zuru abin da abokin dabara, aminci ya fi ga linzami da sauransu. Ana gaya ma masu faɗa na kunna suna yi, masu dafa dokin da danne shi suna yi, ta ko'ina.
Ta ko'ina.
Ana yi. Ka san shi dokin sarki, musamman in sarki zai haushi, gaba ɗayansa mutane ne suke ta'amali da dokin, har daga sarkin har dokin har Sai sanda ya gama hawa sannan a miƙa mar linzamin.
har zuwa ya sauka.
To a nan ne zai fara wani abu, amma komai da ka sani a hannun wani yake.
To a nan akwai, kafin mu yi sallama, akwai abu biyu da Za mu je.
Ai ba mu je na fada ba.
Ai ina so mu wato mu karkare akan abin da ya shafi doki. Can kuma ainihin episode na gaba sai mu tafi fada. Zai fi mana kyau. Tambayar shine, abu na farko, ɗan sarki wato sharaɗi ne ya iya doki saboda ko da za ta faɗo watan wata rana, ko ba sharaɗi ba ne?
Eh, shi iya doki sharaɗi ne a harkar mulki.
Fada, eh.
Domin ai ya za ka yi yaƙi in babu doki?
Da wai misali yanzu duniyar da babu yaƙin.
To ai ya za ka yi wato nuna al'adar in baka iya dokin ba?
Eh, kuma kamar cewa ba daga waje kake ba, ɗan cikin gidan ne kai. Haka ne. To na ƙarshe, ba na so in faɗi sunan da ake gaya mai martaba sarki na yanzu, Sarkin Kano Sanusi na biyu, saboda ni mai unguwarsa ne. Amma kai ka san akwai wani suna da ake gaya masa saboda tsananin son hawa doki da yake yi. Ya samu wata ƙwarewa kafin ya zama sarki ko sai bayan ya zama sarki?
A gaskiya tun yana ɗan sarkinsa yana mai son wasa da doki ne. Duk dawakin da zai hau, ko a tsakar gida za ka ji ana kaga ya lami da kaza kaza, kaga kaza kaza haka. Dama mai son wasa da doki ne.
Ka iya
Suna hawa da su Muntari Shak, su waye, suna yin kilisa da yamma.
Da yamma.
Eh, muna zuwa kallon su, su zo idan suka yi sukuwa, shi Muntari Shak, Tanko, a Muntarin ya rasu, sarkin fada, Shamakin Ciroma, a Shamakin Ciroma ya rasu.
Allahu akbar. Allahu
Haka to dukkaninsu in an yi zaka ga kuma kowa kafin ya tafi sai ana ta wasa da doki, ana abin nan. Kai ka san dokin ya riga ya ƙoshi, bai saba da zaman lafiya ba haka.
Haka.
Eh.
Muna godiya malam. Muna godiya. Masu kallon da sauraron mu, ƙungiyar da ta kasance tsakaninmu da masanin nan Malam Nasiru Wada Khalil dangane da nishaɗin sarki akan doki. Muna godiya, kuma ku saurare mu a jibi na gaba insha Allahu za mu zo muku da sauran yadda sarki kan yi nishaɗi a fada da sauran wurare. A madadin dukkan wanda suka ba da gudunmawa wajen tabbatuwar shirin, Ibrahim Muhammad Mandawari ke cewa mu zama lafiya.
Daulolin Afirka.